Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kada, ya Rasulallah, kada ka kori waɗanda suke kiran Ubangijinsu safe da yamma, ba abin da suke nema sai zatin Allah cikin wannan kiran da suke yi. Hisabinsu ba wani abu na hisabinsu a kanka, haka kuma ba wani abu na hisabinka a kansu, a wanda zai sa ka kore su. Inda za ka kore su sai ka kasance daga cikin wanda suka yi zalunci. A wannan ayar tana da sababin nuzul sananne. Kafiran Makka masu jin kansu su daban ne da saura, sun lura duk waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farkon musulunci talakawa ne da almajirai da bayi. To saboda haka sai ya zama suna jin yayi masu nauyi a ce wai su su zo su zauna kafaɗa da kafaɗa da bayinsu da talakawansu, waɗannan almajiran yaku bayi waɗanda ba kowa ba, a ce suna zama tare da su a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ɗaukan addini. Saboda haka sai suka zo suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka bijirar masa da cewan ya kori waɗannan talakawan, kamar yadda ya zo a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce su shida ne, hadisin Muslim ko, ya ce da shi da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin da Sayyidina Bilal da wani mutum daga Hudhail da wasu mutane kuma guda biyu bai ambace su ba. Ko da yake hadisin Wahidi ya ambace a wata riwayar daban kenan, an ambace su gaba ɗaya, aka ce ana nufin su Ammar ne, waɗannan dai mustad'afun ɗin, Ammar ibn Yasir da su Suhaib da su Khabbab ibn al-Arat. A waɗannan masu raunin dai wanda mun san su, addinin musulunci ya sami ƙarfi, ya sami ɗaukaka da su. A kasancewansu su ba kowa ba, sai waɗannan mutanen suke jin cewa inda za a kore su su zama su kaɗai suke zuwa su zauna wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su musulunta. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi masu wannan, sai suka ce to suna roƙon in ba a kori waɗannan ɗin ba a raba rana, ya zama ranan manyan mutane daban, ranan yaku bayi daban. Akwai ranan da manyan mutane su kenan za su zo su ɗauki addini da lokacin da su za su zo su ɗauka, sannan in sun tashi to ba laifi yaku bayi kuma su ma su zo su ɗauka. A riwaya aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda kwaɗayinsa da musuluntan waɗannan mutanen, to ka san kuma ita maslaha wato kullum ma'aunan shine menene maslahan shi yafi girma. Dama ba zai yi abu ya zama zalla maslaha da wahala ko zalla mafsada, kowane abu ba za ka rasa wani nau'i na maslaha tattare da shi ba. To manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ga maslahan a ce duk sun zama masu tauhidi, duk sun zama mu'minai, da manyan da ƙananan duk sun zama mu'minai, kuma musuluntan waɗancan manyan zai haifar da musuluntan wanda suke ƙarƙashinsu. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka sai maslahan ya zama yana da yawa a zahiri, wanda yake kuma duk mujtahidi in zai ijtihadi haka nan, ai ba zai ijtihadin da ya wuce, dama ba wanda zai yi ijtihadi kusa da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari ya haka din. An ce Sayyidina Umar shine ya nuna, yayi nuni cewa yin hakan akwai amfani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba komai, bari ai haka. To amma asalin addini ɗan uwa ya zo ne ta yanda idan aka zo wajen Allah to dole sai an yi haƙuri da makamin duniya. In za a zo wajen Allah dole sai an yi haƙuri da makamin duniya. Wani maganan ni wane ne, ni wane ne, a nan babu shi. Fifiko kaɗai yana cikin tsoron Allah ne.
Fifiko kaɗai yana cikin tsoron Allah ne. Inna akramakum indallahi atqakum.